Gani sananne ne dai a wannan kasuwa kuma a wannan mu'amala ta harkar kafafen yada labarai, ma'ana kama daga wayoyi da sauransu. Kana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya takara a wannan zaɓe da aka gudana a Taula Arena, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kunnen doki, wanda wancan shi ma ya samu ƙuri'u adadin kai ma ƙuri'u. Yanzu me ake ciki a wannan wuri?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Suna na Sufiyanu Kabiru, wanda ya to takara a sakatare a ƙarƙashin umbrella Alhaji Kabiru ya musamu, wanda ya samu nasarar wannan zaɓe da an ka gudanar insha Allah. Kamar yadda zaɓe ya gabata, lalle da ni da ɗan uwan takara na mun yi kunnen doki, na samu ƙuri'a 55, ya samu ƙuri'a 55, don haka shine aina tacce zaɓen mu ya zama inconclusive. Halin da ake ciki yanzu, an nemi sasanci da hanyar da za a bi domin a ga an ɗauki wannan ɓarakar, bata yiwu ba. Dole dai an koma akan tsari ya constitution ya bada dama cewa idan wannan matsalar ta faru, ta wace hanya ce za a bi a yi solving ɗinta. Abinda constitution ya ce, damar da ya bayar, wajibi ne mu ga 'yan takara mu damar mu ce mun aminta da cewa a canza zaɓe a kan mu. Lalle mun ce mun aminta tare da ciyamomin mu. Yanzu abin da aka kai ƙarshe, insha Allah wa aina za ta zanna ta yi setting akan yiwuwar canza zaɓen da ranar da za a yi zaɓen da kuma yadda tsarurrukan za su kasance. Abin da muke jira kenan daga ainihin halin da ake ciki yanzu.
Yanzu idan na fahimci ka kenan, za a kira kowace ƙungiya daga ƙananan hukumomi kamar yadda an kai wancan, ko adadin wasu ne za a zaɓa wanda za su yi?
Eh, daman zaɓen ya tafi akan cewa kowace local government tana da wakilci na mutum biyar wanda take turowa. Da haka ko yanzu a haka za a yi shi. Kowace local government, wakilan nan da an ka turo, aina za ta nemi su sake dawowa domin su cika waɗannan gurabin na zaɓen waɗannan 'yan takarar guda biyu waɗanda ƙuri'arsu ta zo a matsayi guda. Tun da aina constitution ya ba da wannan dama, ita ma aina ta ba da wannan dama. Don haka akan wannan matsayi ake cewa kowace local government, 14 local government za su dawo. In sun ka dawo, za a yi wannan zaɓen, a sanar da Allah ya ba nasara, aina ta sanar da cewa shine ya nasara akan wannan kujerar insha
Kana ganin ba ku yi sulhu bane ba tsakanin ku, ka zauna kila aka rufe ɗaki aka bakku, a ce kila ka ban mai ko ya ban ma, ba a yi wannan ba?
Eh, an yi wannan sulhun, amma sulhun nan da an kai bai samu nasara ba, saboda nasarar da bai samu ba, dukkanin ɗan takara wanda ya fito ya je ya yi screening, aka tantance shi, ya sefa har ya je ya shiga layi na yin zaɓe, ba za a ce mashi ba zai iya yin wani abu ba. A bisa haka shi wani ɗan takara yake ban gaban cewa kujera ta ce fil ine ne, waye waye waye. An san cewa ba a gane macito sai miya ta ƙare. Kuma wannan ƙungiya, ci gaban da ta samu yanzu, wannan zaɓen da an kai, mun ƙara samu wani ci gaba da haske wanda za mu zaƙalo na ƙasa gare mu, wanda muke tunanin ba su iya, amma ilimin da an gare su shine zai ja su ya kai su ga wannan matsayi a cikin wannan ƙungiya tamu, su ma su kawo nasu ci gaba a cikin wannan ƙungiya tamu. Lalle mun yi wannan, amma ba a samu daidaituwa ba. Da aka aina ta yanke magana cewa lalle za a zo a canza wannan zaɓen insha Allah.
To, muna godiya.
To, alhamdulillah, masha Allah.
Da kuke gani, muna tare da sabon zababben PRO na wannan ƙungiya ta waya ta 'yan Zamfara da kuma mataimakinsa, za a ce PRO2 ko? Muna muku barka da zuwa, kuma muna taya ku muna bisa ga wannan nasara da Allah ya ba ku. To, wani farin ciki zaka nuna mana bisa ga wannan gagarumar nasara da ka samu? Gashi ba kai kaɗai ba ɗan takara ba, amma ƙarshe mutane sun ga cancantar ka na wannan jagorancin wannan ƙungiya.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko dai ina ma Allah godiya, subhanahu wata'ala godiya da wannan matsayi da ya bani na ba ni ɗaya na fito ba, kuma aka zo aka yi zaɓe 14 local government, kuma Allah ya zaɓe ni a matsayin state PRO1. Don haka ni a yau ban san irin farin cikin da zan kwana da shi ba. Ina godiya ga Allah, kuma ina godiya ga al'ummar local government 14 da suka tattaru wuri guda suka zaɓe ni a matsayin wannan shugabanci da zan yi. Ubangiji Allah ka taya mu riko, kuma Allah ka ba mu damar yi musu adalci.
Kasance shi.
Alhamdulillahi, kamar yadda ka yi magana, ni dai insha Allah a matsayin wannan matsayi da Allah ya bani, wayata a buɗe take. Ko ƙarfe 3 na dare ka kirawo ni, za ka iya samu na, kuma zan iya ma bayanin abun da ake ciki insha Allah. Sannan duk wani abu da na shigo na alheri ko aka san haka nan, za mu yi ƙoƙari mu biɗe 'yan jarida, ko sun biɗe mu ma ko ba su biɗe mu ba, mu za mu biɗe su mu gaya musu don su gaya ma al'umma saƙon da muke so mu isar. Insha Allah wannan za mu da ni da abokin aiki na za mu haɗa kafaɗa da kafaɗa, in ba ni nan shi yana nan. Insha Allah babu wata damuwa da za a samu cewa.
Mu dan ba shi ma PRO2 ya dan ce wani abu.
To, ba matsala.
Wani farin ciki zaka nuna mana bisa ga wannan rana da kuma jawabin godiya ga al'ummar da suka zaɓe?
So alhamdulillah, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. So ina farin ciki kuma ina murna ga ina gode ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci na an yi gudanar da wannan zaɓe, kuma ya gudana cikin aminci, har Allah ya sa na yi nasara a matsayina na PRO2, wato jami'in hulɗa da jama'a. So ina farin ciki, ina ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da kuma al'ummar da suka yi tsaye iya ƙoƙarinsu suka ga cewa sun mun yi nasara a wannan zaɓe, don ganin cewa za mu yi gudanar da mulki yadda ya kamata cikin aminci da kuma adalci. So muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, duk da wannan shine ya kasance na farko gare ni. So insha Allahu ina ƙara ba 'yan uwanmu da masoyanmu da kuma waɗanda muke shirin za mu yi aiki tare da su cewa insha Allahu za mu yi aiki kamar yadda suka buƙata cikin ikon Ubangiji kuma da yadda shari'a ta tanada. In Allah ya yarda ba wata matsala, in Allah ya yarda. Da fatan Ubangiji Allah ya samu dace, kuma Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka kasuwancinmu na sai da waya da kuma kayayyakin da suka shafi sai da waya. Shugabanninmu da sauran 'yan uwa muna musu fatan alkhairi, Allah ya hutar da gajiya, kuma Allah ya samu dace, ya ƙara ɗaukaka mu, ya ɗaukaka kasuwancinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nafi'u Abubakar, wanda aka fi sani da ɗan gidan Hajiya, duk da daga farko ya kamata in faɗa. Assalamu alaikum.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alal hakika yau ina cikin farin ciki saboda chairman elected ya zo ya kawo min ziyara har cikin kasuwa, da kanshi ya zo ya kawo min. Wannan shi ke nuna cewa chairman zai yi muna adalci. Daman muna fata kuma mun san shi mutum ne mai adalci. Wannan kasuwa ita ce babbar kasuwa ta 'yan waya wa'inda jihar Zamfara ita ake kallo. To kuma ya yi dibo da haka nan, kuma mu ne na farko da ya fara kawo ma. Wannan shi ya nuna cewa su ciyaman zai muna adalci kamar yadda muke hasashe. Ubangiji Allah shi mashi jagoranci. Muna murna da wannan kujera da Allah ya bashi. Ubangiji Allah ya mashi jagoranci, Allah ya haɗa kanmu, Allah ba mu kawo ikon kawo ci gaba kamar yadda muka so. Mu mun zo ne dan al'umma, mu ba ran kanmu ba, kuma shi ma na sani ya zo ne dan al'umma. Za mu yi amfani da shawarwari da kuma duk inda shawara ta kama, ko shi ya ban ko ni in bashi, domin mu ga mun ciyar da jihar Zamfara baki ɗaya gaba insha Allah.
To muna godiya.
To masha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da tattaunawa tare da masoya, kuma kamar yadda kuke gani sananne ne dai a wannan kasuwa, tunda ya daɗe yana gudanar da wannan shugabanci. Ranka daɗe, muna ma barka da su.
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan ziyara mai gidanmu ya kawo muna, state chairman namu na jihar Zamfara da ya taho ya kawo muna wannan ziyara ta ba da sa a wannan kasuwa. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa zumuncin mu da mu da su, da kuma yadda suke muna adalci, Allah ya sa su ƙara ci gaba da muna adalci. Muna godiya, mun gode mu.
Ya ka ji a lokacin da aka ayyana shi a matsayin zababben ciyaman?
Alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na san halaye ne kuma na san irin ɗabi'u ne kyakkyawa masu kyau. Kuma muna godiya, abun farin cikin mu ne a ce ya riƙe wannan shugabanci kuma ya daidaita ta ga irin matakan da ita wannan ƙungiyar take ciki. To shine abun farin ciki akan wannan. Duk yadda kake ganin kana damuwa, ya ga isko mallam ya mu samu, to zai saukar da kai da bisa duk damuwar da ake akanta, kuma zai aza ka shawarwari masu kyau. In ma an yi ma abu wanda bai kamata ba, zai ƙoƙari ya aza ka ga abun da ya kamata. To yana daga cikin abun da muke farin ciki akai ne, kuma muke girmama shi da duk abun da ya ce a bashi a wannan ƙungiyar. To kowa yana shakku ne kuma yana tsoron ya ƙi jin magana ta yi. Alhamdulillah, muna godiya akan wannan, kuma iri ne yana da kyau game da shugabancin 'yan waya, ya iya ma'amala da kowa da kowa. Muna godiya, mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Mai ɗimbin albarka. Ko menene dalilin zuwanka a wannan kasuwa?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babban dalilin da ya kawo mu wannan kasuwa tamu ta Bebeji Plaza mai albarka shine domin mu isko manyan shugabanni na wannan kasuwa tamu, domin mu miƙa saƙo na bangajiya da godiya bisa ga namijin ƙoƙarin da suka yi na ganin sun ba da cikakken haɗin kai, ganin an yi wannan zaɓe da muka gama shekaran jiya lafiya kuma an ƙare lafiya. Muka ga dacewar mu zo mu isko su, mu yi musu bangajiya kuma mu nuna godiyanmu zuwa gare su. Wannan shi babban dalili.
Ya ka sami wannan 'yan kasuwa?
A gaskiya muna isko su kamar yadda an ka saba, a cikin walwala, kasuwa tana gudana yadda ya kamata, kuma sun tarbe mu kamar yadda aka saba da mutunci da jin daɗi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wani sako gare ka gare su?
A sako na babba, duk da na isar da shi ga shugabanni, lallai dai ina ƙara kira gare mu baki ɗaya akan mu riƙe gaskiya da amana. Duk wanda ya riƙe gaskiya, Allah zai taimake shi. Duk wanda ya riƙe amana, Allah zai taimake shi. Abu na biyu kuma, na yi kira gare su akan mu ƙara haɗin kanmu. Duk al'ummar da babu haɗin kai a cikinta, to babu nasara tare da ita, wanda kuma insha Allah sun karɓi wannan sako kuma za su yi aiki da shi da izinin Allah ta'ala.
To, da ƙarshe me fatan ka?
Ƙarshe ina fatan alkhairi gare mu da su da dukkan kwastomominmu da ke shigowa cinikayya a wannan kasuwa. Allah ta'ala ya ƙara bungulo muna arziki mai yawa mai albarka. A tare da ni na ina tare da rakiyar ciyaman na wannan kasuwa da mai gida ne ciyaman na Gusau Local Government da babban dan uwa Amini, watan Malam Mas, wanda nan naɗa ma sabuwar sarauta yau ta limamin canji na wannan ƙungiya tamu mai albarka, kuma sabon jagora na wanda shi aka tsoro da inda babu gaskiya to ba ha ganin shi, da su Sanisi Bashir Sanisi Siwa da dai sauransu, da su Malam Gaddafi, su Sangami, da su Bagiyo, da duk sauran ba su Malam Bash. Allah saka ma kowa da alkhairi. Muna godiya, Allah ya kai kowa gida lafiya.
To, mun gode mai.
To, masha Allah.
Mai ɗimbin albarka. Ko menene dalilin zuwanka a wannan kasuwa?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babban dalilin da ya kawo mu wannan kasuwa tamu ta Bebeji Plaza mai albarka shine domin mu isko manyan shugabanni na wannan kasuwa tamu, domin mu miƙa saƙo na bangajiya da godiya bisa ga namijin ƙoƙarin da suka yi na ganin sun ba da cikakken haɗin kai, ganin an yi wannan zaɓe da muka gama shekaran jiya lafiya kuma an ƙare lafiya. Muka ga dacewar mu zo mu isko su, mu yi musu bangajiya kuma mu nuna godiyanmu zuwa gare su. Wannan shi babban dalili.
Ya ka sami wannan 'yan kasuwa?
A gaskiya muna isko su kamar yadda an ka saba, a cikin walwala, kasuwa tana gudana yadda ya kamata, kuma sun tarbe mu kamar yadda aka saba da mutunci da jin daɗi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wani sako gare ka gare su?
A sako na babba, duk da na isar da shi ga shugabanni, lallai dai ina ƙara kira gare mu baki ɗaya akan mu riƙe gaskiya da amana. Duk wanda ya riƙe gaskiya, Allah zai taimake shi. Duk wanda ya riƙe amana, Allah zai taimake shi. Abu na biyu kuma, na yi kira gare su akan mu ƙara haɗin kanmu. Duk al'ummar da babu haɗin kai a cikinta, to babu nasara tare da ita, wanda kuma insha Allah sun karɓi wannan sako kuma za su yi aiki da shi da izinin Allah ta'ala.
To, da ƙarshe me fatan ka?
Ƙarshe ina fatan alkhairi gare mu da su da dukkan kwastomominmu da ke shigowa cinikayya a wannan kasuwa. Allah ta'ala ya ƙara bungulo muna arziki mai yawa mai albarka. A tare da ni na ina tare da rakiyar ciyaman na wannan kasuwa da mai gida ne ciyaman na Gusau Local Government da babban dan uwa Amini, watan Malam Mas, wanda nan naɗa ma sabuwar sarauta yau ta limamin canji na wannan ƙungiya tamu mai albarka, kuma sabon jagora na wanda shi aka tsoro da inda babu gaskiya to ba ha ganin shi, da su Sanisi Bashir Sanisi Siwa da dai sauransu, da su Malam Gaddafi, su Sangami, da su Bagiyo, da duk sauran ba su Malam Bash. Allah saka ma kowa da alkhairi. Muna godiya, Allah ya kai kowa gida lafiya.
To, mun gode mai.
To, masha Allah.